Menene alaƙar shi Kwankwaso da maganar waɗannan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda da ake yi? Ba wanda ya taɓa zargin shi, kuma babu wata hujja da ta taɓa nuna cewa yana da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kowannensu. Kuma mun san cewa lokacin yana gwamna ya ɗau matakai sosai, misali wajen ƙoƙarin magance ƙungiyar Boko Haram. Sannan kowane ɗan Najeriya ya san Kwankwaso ba shi da hannu a siyasa ko zamantakewar jihar Benue ko jihar Plateau. To menene dalilin da za a zo a ɗau sunan shi a saka?
Idan har shi Kwankwaso bai da hannu a zargin nan da Amurka take mishi na musgunawa Kiristoci, ga 'yan siyasa nan daban-daban a Najeriya, me yasa shi kadai aka ɗauka aka ce ake zargi?
Wannan su waɗanda suka gabatar da ƙudurin ya kamata a je a tambaya. Dan da suka saka sunan Kwankwaso da sauran ƙungiyoyin ma, ko dalili ƙwaya ɗaya ko na ƙaryan ma ba su ka a cikin wannan ƙudurin cewa ga dalilin da ya sa muka sa sunan shi ba. Haka kawai suka kai ƙudurin tsirararsa kawai da sunaye guda uku cewa a yi doka waɗannan mutane a sa musu takunkumi. Idan ba mu goyi bayan sojojin Amurka ba, mutanenmu ya kamata mu magance abin da suke na yaɗa ƙarerayi. A nan Ingila akwai wata Baroness Cox wadda da ita aka yi wannan aikin na Amurka ko aika aikan na Amurka. A nan Ingila ma ta shekara sama da 6 tana yaɗa waɗannan ƙarerayi, har akwai lokacin da ta je majalisa ta gabatar da maƙala, a ciki ta dinga kawo hotuna na mutanen da take cewa wai musulmai sun kashe a jihar Filato. Aka gayyato ni majalisar, na zauna na yi bincike akan hotunan. Akwai ɗaya daga cikin hotunan a jihar Rivers aka yi hoton. Saboda haka lalle ne gwamnatin Kano da gwamnatin tarayya, musamman fadar shugaban ƙasa, ko su rubuta a Amurka takarda su yi Allah wadai da wannan maganar, su tabbatar da cewa ba gaskiya ba ce, ko kuma su yi wato su fidda jawabin manema labarai, ko ma wato ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, tunda da Kwankwaso yana da hannu a wani rashin tsaro a Plateau ko Benue, su ya kamata a ce sun sani. Kuma tunda ba su sani ba, to kamata ya su fito su ce wannan fa magana ba hujja, ba ta da makama, a cire sunan bawan Allah nan daga cikin maganar nan.
Tsaron Najeriya na ƙara fuskantar barazana mai ban tsoro tun bayan da Amurka ta siyasantar da matsalar tsaro a Najeriya. Amurka ɗin ta fara ikirarin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar. Tun ana haskawa al'umma cewa ga abin da Amurka take nufi, cewa wata manufa ce ta kawo har-hare a arewacin Najeriya a fake da yaƙi da ta'addanci a daga kashe fararen hula. Sai gashi Amurka ɗin ta dira kan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tana ikirarin cewa yana jagorantar musgunawa Kiristoci. Wannan fa shine farau, in aka yi sakwa-sakwa nan gaba za ta ci gaba da zakulo dukkan manyan arewacin Najeriya, kuma ƙarshen al'amari ana iya kama su ko a kashe su, shikenan sai a waye gari musulmai ba su da wani shugabanci. Amurka tana iya fakewa da yaƙi da danne haƙƙin Kiristoci a Najeriya, tana kai hari a cikin fararen hula da sunan cewa tana yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan yana cikin abin da muka sha faɗi, muka sha nanatawa. Mutane suna kallon abin nan kamar da wasa, to amma fa idan ba tashi da gaske ba yana iya zama mugun abu. Me ya shigo da wasu ƙungiyoyin Fulani irin su ƙungiyar Miyetti Allah, aka kuma haɗa da Kwankwaso, a daidai lokacin da Fulanin jeji suke samun tallafi daga waje, ake ba su manyan makamai suke kashe mutane, yayin da a gefe ɗaya ake zugo Hausawa da su ɗauki makami, yayin da a gefe ɗaya wasu mutane masu kirarin da'awar Hausa zalla, waɗanda waɗannan 'yan Hausawa zalla ɗin muna da masani cewa kwangila ce daga ƙasashen masu jajayen kunnuwa. A irin wannan lokacin aka zo ana waɗannan maganganun. Wannan ba kuma yake fassara mana ba sai ana so a kashe 'yan arewacin Najeriya, musamman musulmai, aka fake da guzuma aka harbi karsana. A sabuwar hirar da Malam Zahardini mai DW Hausa ya yi da Dr. Audu Bulama Bukarti, ya shawarci Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya wanke Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga kazafin da Amurka ta jefe shi da shi, domin abu ne da ba shi da tabbas, ba shi kuma da tushe, kuma gwamnatin Najeriya tana da masaniya game da hakan. Sun tattauna akan wannan batu da irin makarkashiyar da ake shirin kullawa domin jefa yankin mu a cikin mawuyancin hali.
Zargin da ke fitowa daga ƙasar Amurka na ci gaba da haddasa cece-kuce a tarayyar Najeriya, musamman bayan da wani ɓangare na Majalisar Dokokin ta Amurka ya yi ƙudiri da a cikin ƙudirin ya buƙaci a sanya takunkumi na tafiya ga wato wasu mutane, ciki har da madugun siyasar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan tsaro na Najeriya. Tuni dai a Najeriya ɗin, ciki har da masana tsaro, suke kallon kuskure tattare da wannan tunani, yayin da kuma wasu suke gani Ƙoƙari ne na tabbatar da adalci da ƙasar Amurka take ƙoƙarin yi. Mun gayyato muku Barista Audu Bulama Bukarti, wanda fitaccen masanin tsaro ne a Najeriya da ƙasashen Sahel, sannan kuma masanin doka. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare.
Wa alaikum salam. Dr. Bulama, kana cikin masu ganin cewa wannan tunani da Amurka take yi, 'yan majalisar dokoki, ƙudurin nan na sanya Kwankwaso cikin mutanen da suke kuntatawa Kiristoci, kana ganin cewa akwai kuskure ciki. Kamar me ya sanya kake da wannan ra'ayi?
To gaskiya ba iya kuskure nake gani akwai a wannan suna da suka saka na shi Kwankwaso ba. Ina ga sanya sunan shi ƙololuwar zalunci ne da rashin adalci da kuma rashin kan gado. Domin kuwa za ka iya zargin Kwankwaso da ko me kake so ka zarge shi na siyasa, amma dai ka ce Kwankwaso yana da hannu ko wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ya shafi musgunawa wani addini a Najeriya, to kai ƙololuwar zalunci. Dukkaninmu mun bibiyi siyasar Kwankwaso tun daga lokacin da ya fara siyasa har zuwa yanzu. Kowa da yake Najeriya, hatta Kiristocin da su 'yan majalisar nan suke karyar cewa su suke so su kare, sun fito da yawa daga cikinsu sun yi magana cewa ba sa zargin Kwankwaso da wannan maganar. Kuma Malam Zaharaddin, waɗannan 'yan majalisun nan Amurka suna zargi ne cewa ana kisan ƙare dangi ko kuma ana musgunawa Kiristoci, musamman a jihar Plateau da kuma jihar Benue. Kuma wai sai suka ɗau sunan Kwankwaso suka tsoma a cikin wannan magana. Wanda duk wanda ya san siyasar Kwankwaso ya san irin su shi Kwankwason, irin su Alhaji Sule Lamido, siyasar su iri ɗaya ce da ta su Buhari, waɗanda suke ganin Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, kowa yana da 'yancin ya addinin shi yadda yake so ya yi. Su dai a matsayinsu na 'yan siyasa shugabanni ne, kuma idan suka tashi shugabanci zaka ga sukan kalli ƙasar ne a matsayin ƙasa ɗaya. Saboda haka ka ɗauko su ka saka shi a cikin, wato saboda haka ka ɗauko shi ka saka shi a cikin wannan magana, gaskiya ƙololuwar zalunci ne da rashin adalci, kuma ba daidai ba ne. Kuma wato Malam Zaharaddin, idan ka lura da saka shi wannan Kwankwaso da aka yi a cikin wannan magana, kusan sunan shi ne ma shi kaɗai a cikin wannan ƙuduri da su waɗannan 'yan majalisan ƙwaya biyar na Amurka suka kai. To sai ka ga cewa a to menene alaƙar shi Kwankwaso da maganar waɗannan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda da ake yi? Ba wanda ya taɓa zargin shi, kuma babu wata hujja da ta taɓa nuna cewa yana da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kowannensu. Kuma mun san cewa lokacin yana gwamna ya ɗau matakai sosai, misali wajen ƙoƙarin magance ƙungiyar Boko Haram. Sannan kowane ɗan Najeriya ya san Kwankwaso ba shi da hannu a siyasa ko zamantakewar jihar Benue ko jihar Plateau. To menene dalilin da za a zo a ɗau sunan shi a saka, kuma a sunan nashi ma shi kaɗai ne aka saka sunan shi wato na mutum ƙwaya ɗaya, sauran ƙungiyoyi?
Amma Audu Bulama Bukarti, abinda wani zai ce, idan har shi Kwankwaso bai da hannu a zargin nan da Amurka take mishi na musgunawa Kiristoci, ga 'yan siyasa nan daban-daban a Najeriya, me yasa shi kadai aka ɗauka aka ce ake zargi?
To abu na farko dai mu fahimci cewa ba Amurka ba ce take wannan zargin. Wannan ƙudurin ba matsayar gwamnatin Amurka ba ne. Matsayar 'yan majalisu ne ƙwaya biyar a cikin ɗaruruwan 'yan majalisun Amurka. 'Yan majalisu ne ƙwaya biyar wanda shi wancan ɗan majalisa da ake kira Riley Moore ya ɗau nauyin wato gabatar da wannan ƙuduri. Kama a Najeriya ne, kana da 'yan majalisu 300 da wani abu, sai ƙwaya biyar a cikinsu su gabatar da ƙuduri. Saboda haka ba wai matsayar gwamnatin Amurka ba ne, kuma ƙuduri ne su ma suka gabatar, suna so a mai da shi doka a majalisa. Kuma ina kyautata zaton cewa akwai 'yan majalisar Amurka masu hankali, masu adalci, masu bincike mai zurfi da za su tashi su tsaya su tabbatar da cewa wannan abu bai tafi yadda su waɗannan mutane suka gabatar ba. Domin hatta ni akwai 'yan majalisar Amurka daban-daban daban guda uku sun tuntuɓe ni cewa suna so in je in yi musu bayani, ƙarin bayani akan gaskiyar abin da Trump yake faɗa da abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. To kaga wanne yana nuna akwai masu bincike a cikinsu, kuma insha Allah ina ganin Za su iya tabbatarwa cewa wannan zargi ƙarya ne, ba shi da tushe, ba shi da makama. Amma game da tambayar ka cewa akwai 'yan siyasa da yawa, Malam Zaharaddin, me yasa ba a sa sunan wani ba? Wannan su waɗanda suka gabatar da ƙudurin ya kamata a je a tambaya. Dan da suka saka sunan Kwankwaso da sauran ƙungiyoyin ma, ko dalili ƙwaya ɗaya ko na ƙaryan ma ba su ka a cikin wannan ƙudurin cewa ga dalilin da ya sa muka sa sunan shi ba. Haka kawai suka kai ƙudurin tsirararsa kawai da sunaye guda uku cewa a yi doka waɗannan mutane a sa musu takunkumi. To dalilin me za a sa musu takunkumi? Su waɗanda suka shigar da sunayen su ya kamata a tambaya me dalili, ba wanda yake ganin cewa maganar da ake faɗa ba haka ba ne ba.
To amma kamar me yasa kake kallon wannan zargin Kwankwason a matsayin labaran bogi da su 'yan Amurka suke amfani da shi, waɗannan 'yan majalisa, da kuma zaluncin da ka siffanta cewa ana ƙoƙarin yi wa shi madugun siyasar Kwankwasiyya?
To ni a fahimta ta gaskiya kame-kame ce kawai, tunda sun fara wannan ƙaryar na kisan ƙare dangi. Muka fito da dukkan hujjojin da suke nuna cewa ƙarya ne, ba iya Kiristoci ake wa wato kisan gilla da ake a Najeriya ba, kuma dukkan mu 'yan Najeriya abin nan ya dame mu, muna kuma so a taimaka mana, amma a taimaka a bisa gaskiya da adalci, ba wai a dinga ƙirƙiran maganganu ana faɗar su ba. To kaga abu ne aka fara tun daga farko akan rashin gaskiya, akan ƙarya, akan sharri. To kuma tsiyar ƙarya ita, wato tsiyar ƙarya, idan ka yi guda ɗaya sai ka yi guda 10 kana ƙoƙarin rufe wadda kai ta farkon, amma kuma ba za ta ruhu ba, tunda ita ma ta biyun da aka yi ƙaryar ce. Kuma abin da take buƙata shine in mutum ya yi ƙarya mai girma kaza, in yana so ya rufe ta sai ya yi wadda ta fi ta girma saboda ta rufe ta kirib. In kuma ya yi ta, ita ma ƙaryar ce, sai an yi wata ƙatuwar. Saboda haka ne suka ƙirƙiri sunaye haka kawai. Na gaya ma, duk duniya ba wanda ya isa ya fito da wata hujja da zai ce wai Kwankwaso yana da hannu da abin da yake faruwa a Plateau ko a Benue, ko kuma yana da alaka da wani rashin tsaro. Ya kamata mu tuna, Malam Zaharaddin, hatta fa maganar shari'ar Musulunci da jihohi 12 na arewacin Najeriya suke yi, wato suka aiwatar, wanda ake ta maganganu akai, waɗanda wato suke cewa a sa mana takunkumi suke magana akai, Kwankwaso fa sai da aka kai ruwa rana a Kano aka gabatar da wannan shari'ar, aka kaddamar da wannan shari'ar ma a jihar Kano. In baka manta ba, sai a watan wajen 6 na shekara ta 2000, bayan Zamfara da kaza da kaza sun yi, aka dinga zanga-zanga a Kano. Akwai lokutan da hatta wato zuwa aka yi aka dinga jefa knockout cikin gidan gwamnati, saboda akwai waɗanda suke zargin cewa Kwankwaso baya so ya aiwatar da wannan shari'ar. Sannan lokacin da ya gama tenuwar farko, aka zo za a yi zaɓe, mafi yawan waɗanda suka fito da Malam Ibrahim Shekarau suka nemi a yi takara sun yi kamfen ne akan cewa Malam Ibrahim Shekarau shi zai aiwatar da shari'a ta gaskiya. Abin da yasa nake fito da wannan, kaga wanda aka yi wannan abin da shi lokacin yana gwamna, kuma yanzu sai ka zo ka ce ana yi wa waɗanda ba musulmi ba kisan ƙare dangi, sannan kuma shi ne yake da hannu a ciki, kuma baka kawo kowace hujja ba. Ni ina ga ba adalci ba ne. Kai kanka Malam Zaharaddin, baka taɓa ji na kare kowane irin ɗan siyasa ba, amma wannan magana ce ta rashin tsaro. Kuma wato idan mutanen nan suka tsaga suka ga jini, suka yi wa Kwankwaso sharri yau muka zauna, to gobe za su yi wa wani daban, jibi za su yi wa wani daban. Wallahi sai an zo an haɗa al'ummar mu ma gaba ɗaya an ce mu ne muke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan muna wannan abun. Saboda haka wannan
Amma Barista Audu Bulama Bukarti, wasu suna cewa a Najeriya ana ganin yadda masana sukan yi fashin baki domin ya tafi daidai da bukatun wasu 'yan siyasa, su kare wasu 'yan siyasa. Ya za ka bambanta wannan matsaya ko wanke Kwankwaso da kake ko kare shi da kuma zargin da ake cewa wasu masana suna fashin baki domin ya tafi da ra'ayi na siyasa a maimakon faɗin gaskiya? Haka ba kare shi kake ba, misali gaskiya ce kake tsagewa.
Ai kawai wannan mutane zan baro, Malam Zaharaddin, idan sun taɓa ji na kare wani, to wannan ma kare wani ne dalilin siyasa. Idan ba su taɓa ji ba, to wannan ma wato ba kare wani ba ne dalilin siyasa. Kuma ni a fahimta ta, duk wanda aka yi wa rashin adalci, musamman in dai akan matsalar rashin tsaro ne, musamman kuma wata ƙasa daban, waɗansu mutane su zo kawai su ƙirƙiri magana wadda ba ta da tushe, ba ta da makama, Su kama faɗarta har su je su gabatar da ƙuduri, kuma muna gani mu zauna a cutar da wannan mutumi, to kar mu yi mamaki mu ma irin wannan abun wata ran zai iya zuwa kanmu. Saboda haka duk wanda yake cewa akwai waɗansu wanda suke kare mutum dan siyasa, to sai in ce musu idan sun taɓa gani na kare wani dan siyasa, to wannan ma kare wani nake dan siyasa. Idan sun taɓa ganin na faɗi wata magana wadda take ba gaskiya ba dan kare wani abu da yake muradin wani, to wannan ma irin wannan ne. In ko ba su taɓa gani ba, to wannan kenan ba zai zama wancan ba. Ba zan fara daga yau ba, ba zan fara abin da ban yi a shekara 40 da wani abu da na yi a raye ba sai yau. Kuma in kariya ce, sai ka kare waɗanda suke gwamnati, su ne suke da kuɗi, su ne suke da kwangila, su ne suke da mukamai, su ne za su iya wato ba wa mutum wani abu.
To idan shi wannan ikirari da ake na zargin Kwankwaso da hannu a kuntatawa Kiristoci kuskure ne, kamar waɗanne irin abubuwa kake ganin ya kamata a ce an yi amfani da su a wato ga ɓangaro, wato abin nan ƙungiyoyi na hukumomi na ƙasa da ƙasa irin kamar Amurka haka su yi amfani da shi domin gyara irin wannan kuskure da suke wurin yi wa wasu mutane da za a iya fassara da matsayin ƙazafi?
To abu na farko dai, 'yan majalisar nan, Malam Zaharaddin, duk lokacin da suka taso wato za su yi maganan nan, a fili suke fitowa suna cewa su Kiristoci ne, dan kare addinin Kirista suke yi. Kaga kenan tun da farko ba wai dan adalci suka shigo ba, sun shigo ne ɓangare ɗaya, kuma duk abin da suke nema suna nema ne domin su goyi bayan wannan abin da dama suka taso da shi tun farko, wannan manufa tasu ko kuma ajanda tasu. Kuma duk wanda kaga ya ɗau matsaya kafin ya yi bincike, to wannan mutum ba zai taɓa adalci ba. In ka kula, shi Riley Moore ɗin nan sai da ya ɗebi watanni yana ƙarerayi akan maganar musguna wa Kiristoci ko kuma kisan ƙare dangi a Najeriya kafin ma ya taɓa zuwa Najeriya a rayuwarsa. Kuma da ya zo Najeriyar sai ya tsaya a iya Abuja, ya je Benue, kuma da ya je Benue sai ya je cocin malamin addini guda ɗaya. Daga nan kuma ya tashi ya koma Amurka, kuma ya ce ya je ya tattaro bayanai ne da su ne zai amfani ya kare abin da yake karewa. To kaga tun daga farko manufar ɓatacciya ce, don a goya wani ɓangare ƙwaya ɗaya baya aka taso da shi. Abu na biyu, idan da aka tashi bincike ba a yi bincike ba, zuwa ya Abuja, daga Abuja ya tafi Benue, daga nan shikenan ya koma Amurka ya ci gaba da sharafin shi. Kuma ya kamata mutanen Najeriya su fahimci cewa waɗannan mutanen sun ɗau rayuwarmu harkar siyasa ce, magana ce ta su yi abin da idan suka je suka yi kamfen a gurin waɗanda suke ganin masu rajin kare haƙƙin Kiristoci ne, za a goyi bayansu. Shi yasa misali in ka kula suka gayyaci mawaƙiya Nicki Minaj ta je, ita ce take gabatar da wai abin da ke faruwa ga waɗanda wato ake musgunawa a Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Bata taɓa zuwa Najeriya ba. Sannan da ta je, ka je ka sake kallon bidiyon, bidiyon kwata-kwata minti 4 da wani abu ne, Malam Zaharaddin, amma a ciki tana cewa ana kisan ƙare dangi, wanda mummunan abu ne wanda ya kamata ya tashi hankalin duk wanda yake wato yana son ɗan adam ko kuma yana son wato adalci. Amma a ciki take dariya, tana kecewa da dariya, tana kuma tallata waƙoƙinta a cikin maganar da ta yi ta minti 4 da wani abu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga wanne yake nuna maka ba adalci suka ɗauko ba, kuma ba wai don kare ran kowa suke a Najeriya ba. A gurinsu siyasa ne, a gurinsu damar talla ne, a gurinsu damar samun ƙarin mabiya ne a Instagram da Twitter. Kuma ya kamata duk mai hankali a Najeriya ya gane wannan. Amma Malam Zaharaddin, ya kamata mu gane cewa maganar nan tafi iya maganar Kwankwaso faɗi. Don akwai wanda zaka ji suna cewa Amurka tana son wato albarkatun Najeriya ne, a'a tana son abu kaza ne, shi yasa Amurka take so ta kawo sojoji Najeriya ko ta kawo hari Najeriya. Malam Zaharaddin, idan ka kula, 'yan Najeriya da abokansu a nan Ingila da na Amurka waɗanda suke da manufa guda ɗaya, sama da shekara suka yi suna kamun kafa da gwamnatin Trump suna nema a kawo wannan harin Najeriya. Sun yi sama da shekara ɗaya suna kamun kafa, abin da ake kira lobbying, su je su samu ɗan majalisar nan su yi taro da shi, su kashe maƙudan kuɗaɗe a basu meeting guri kaza, su yi tafiye-tafiye don a saka Najeriya a cikin ƙasashe wanda Amurka take da damuwa da su, wanda ake kira countries of particular concern. 'Yan majalisun nan da waɗannan 'yan Najeriyan da suke haɗa baki sun ɗebi sama da shekara guda suna kamun ƙafa, suna ƙoƙarin Trump ya fito ya ce ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Kuma ba ɓoyayyu ba ne 'yan Najeriya nan. Mun san cewa akwai Amupitan, shugaban INEC na yanzu, peji 80 da wani abu ya rubuta yana ƙaryar cewa akwai kisan ƙare dangi a Najeriya, kuma bai kawo hujja karɓaɓɓiya ko ƙwaya ɗaya ba. Banda shi akwai Samuel Ortom, gwamnan Benue, akwai gwamnatin Taraba, sannan bayan su akwai shi wannan Reverend Father na Bishop na Benue, wanda Malam Zaharaddin so biyu aka gayyace shi Amurka ya je ya dinga wannan ƙarerayin na cewa kisan ƙare dangi ake. Saboda haka mutanenmu ne suka gayyato Amurka ta zo ta yi mana abin da take mana. Idan ba mu goyi bayan sojojin Amurka ba, mutanenmu ya kamata mu magance abin da suke na yaɗa ƙarerayi. A nan Ingila akwai wata Baroness Cox, wadda da ita aka yi wannan aikin na Amurka ko aika aikan na Amurka. A nan Ingila ma ta shekara sama da 6 tana yaɗa waɗannan ƙarerayi, har akwai lokacin da ta je majalisa ta gabatar da maƙala, a ciki ta dinga kawo hotuna na mutanen da take cewa wai musulmai sun kashe a jihar Filato. Aka gayyato ni majalisar, na zauna na yi bincike akan hotunan. Akwai ɗaya daga cikin hotunan a jihar Rivers aka yi hoton, kuma na faɗa ne na ƙabilanci a tsakanin mutanen jihar Rivers. Aka kashe gwamman mutane, sai aka zuba su a kori kura. Ita sai ta ɗau hoton wannan a kori kuran ta ce Kiristoci ne aka kashe a Taraba, aka kashe a Filato. Na zo na kawo majalisa asalin hoton na farko wanda a jihar Rivers aka ɗauka. Akwai bidiyon da suka kawo majalisa, da na bi bidiyon mata ake koyawa harbi da bindiga, suka ce wai matan arewacin Najeriya ake koya harbi da bindiga don su kashe Kiristoci. Da na bi wato hoton, da na bi hoton sai na tadda bidiyo ne, da na bi bidiyon sai na tadda bidiyon a arewacin Sudan aka ɗauke shi. Matan ba matan arewacin Najeriya ba ne, ba Hausa suke ba, Fulatanci ba, Larabci suke yi. Sannan a wancan a Sudan, arewacin Sudan aka ɗau bidiyon, amma suka zo suna cewa na Najeriya ne. Hatta BBC sun yi rahoton yadda ake yada labarai irin waɗannan na ƙarya, har ma su jaza hare-hare a jihar Plateau ɗin da jihar Taraba da sauransu. Saboda haka
Barista, yau abin da nake son tambaya a nan wurin, ka faɗi wato yadda ƙungiyoyi na raji na wato kare wasu addinai ko wasu yankuna suke zuwa su kai ƙarar Najeriya da labaran da ba na daidai ba, yayin da wasu kafafen yada labarai su ma suke baza wasu labarai na wani ɓangare ba tare da wani ɓangare ba. Kamar me ya kamata a yi a ɗauki mataki don hana baza irin waɗannan labarai ba tare da an sake tayar da hankali ba a cikin Najeriya?
To, abu na farko, idan muka dawo kan maganar shi Kwankwaso, na ji daɗin ganin yadda jam'iyyar NNPP, amma mafi muhimmanci jam'iyyar APC, na ga a labarai sun fito sun yi Allah wadai da wannan magana da aka yi wadda ba ta da tushe ba ta da makama. Kiran da zan yi shine gwamnatin tarayya, fada shugaban ƙasa, ita ma ta fitar da sanarwa ko ta rubutawa 'yan majalisun Amurka takarda cewa wannan mutumin da suke zargi ba gaskiya ba ne ba, kuma a janye sunan shi daga cikin wannan maganar. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ita ma lalle ya kamata ta fito ta kare ɗanta ne, kowane irin bambanci suke da shi na siyasa, to lalle ɗanta ne, kuma wannan sharri da aka yi ba daidai ba ne, a bar shi ya tafi, domin kamar yadda na ce, idan suka tsaga suka ga jini, to fa sai wannan abin ya shafi kowa. Malam Zaharaddin, wato misali kamar fa a ce za a lissafa sunan masu rawan TikTok ne kawai, sai wani ya ɗauko sunan Malam Ibrahim Khalil ya saka a ciki, kuma sai a ce shi ne ma na farko. Kaga ai an yi shirme, an yi hauka kwata-kwata. Maganan ma ba ta da wato ka ce ma zaka ina laifin ma tun da so kake ka zargi 'yan Miyetti Allah ko kuma 'yan Miyetti Allah Kautal Hore, sai ka ɗauko sunan wani sarki wanda yake ba su shawara ka ce za ka saka. Wannan ne za ka ce kila wanda bai san abun ba in ya gani ba zai gane ba. Amma ana maganan masu rawan TikTok, in ka ce Malam Ibrahim Khalil, ai kowa ya san shirme kake, me haɗa shi da wannan maganar? Saboda haka lalle ne gwamnatin Kano da gwamnatin tarayya, musamman fadar shugaban ƙasa, ko su rubuta a Amurka takarda su yi Allah wadai da wannan maganar, su tabbatar da cewa ba gaskiya ba ce, ko kuma su yi wato su fidda jawabin manema labarai, ko ma wato ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, tunda da Kwankwaso yana da hannu a wani rashin tsaro a Plateau ko Benue, su ya kamata a ce sun sani. Kuma tunda ba su sani ba, to kamata ya su fito su ce wannan fa magana ba hujja, ba ta da makama, a cire sunan bawan Allah nan daga cikin maganar nan. Abu na biyu shine Gwamnati ya kamata ta yi aiki da 'yan Najeriya da suke haɗa waɗannan ƙarerayi don ta kame hannunsu daga ci gaba da yaɗa waɗannan ƙarerayi. Ko dai ta hanyar wayar musu da kai, idan wayar musu da kai ba zai yiwu ba, tunda so suke su tada hankalin al'umma su kawo bala'i a Najeriya, to gwamnati ta kama su ta bincike su a gurfanar da su gaban kotu, don waɗannan ƙarerayi da suke yaɗawa ƙarerayi ne da suke sake lalata zamantakewa a Najeriya, kuma za su iya kawo tashin hankali. Saboda haka kuma ba daidai ba ne a bar su su ci gaba. Misali, su Amupitan da aka ba su mukamai, ƙungiyoyin musulmai sun riga sun fito sun yi bayani cewa ba su yarda da shi ba, a cire shi, kuma ba wanda yake nema a cire shi wai dan addinin shi kaɗai, a'a. Ai akwai mukamai da yawa da aka ba waɗanda ba musulmai ba, wanda kuma da yawa mutane ba su ce komai ba, wasu ma murna aka yi. Misali, lokacin da aka ba Christopher Musa ministan tsaro, murna aka yi ta yi a arewacin Najeriya, duk da da yawa daga cikin waɗanda suke murna ba addinin su ɗaya ba. Saboda haka ba maganar addinin Amupitan ba ne, maganar gudunmuwarsa ne wajen jaza mana bala'i da kuma yaɗa ƙarerayi waɗanda na ba gaskiya ba. Saboda haka kira na biyu kenan, gwamnati ko ta wayar wa mutanen nan kai idan bisa wato bisa jahilci suke yi su daina, in kuma da gangan suke yi, lalle gwamnati ta kama su ta bincike su a gurfanar da su. Abu na uku, ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari wajen faɗaɗa ayyukanta na diplomasiya wajen wayar da kan gwamnatin Amurka. Misali, mun san cewa gwamnatin Amurka, musamman shi Trump, yana sauraron sarakunan Saudi Arabia sosai, yana sauraron wato sarakunan Saudiya sosai, yana sauraron sarakunan Qatar sosai, yana sauraron wato shugabannin haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Mu ko muna da alaƙa kai tsaye ta addini da waɗannan mutane, kuma muna da alaƙa ta zuwan mutanenmu da yawa, manya-manyan malaman arewacin Najeriya da dama sun je ƙasashensu, sun yi karatu, sun iya yarukansu, sun san al'adunsu. To kaga kamata ya gwamnatin Najeriya ta yi aiki da waɗannan malaman da suka san waɗannan ƙasashen, domin a je a samu shugabannin waɗannan ƙasashen a yi musu bayanin irin matsalar da take faruwa a Najeriya da kuma bala'in da Amurka take nema ta jaza mana, su nemi su su shiga cikin magana ta hanyar yi wa shugaba Trump bayani ya fahimci magana, kada a ci gaba da yi masa ƙarerayin da ake ci gaba da yi masa. Ni ina gan aka yi haka, lalle za a samu mafita. Abu na huɗu, ya kamata mu koyi darasi daga abin da yake faruwan nan. In ka kula, Malam Zaharaddin, kafin abin nan ya faru, musamman kuma bayan faruwar abin nan, bayan da Trump ya fara maganganu akan Najeriya, duk harin da aka kai, in dai akan wanda ba musulmai ba ne, sai an faɗa addininsu. Amma in kan musulmai aka kai hari, jaridu ba sa faɗan addinin waɗanda aka kashe. Misali, kwana-kwanan nan da aka kai hari aka kashe wajen mutum 170 a jihar Niger ne ina jin, kaga ba a gaya mana addinin waɗanda abin ya shafa ba, saboda musulmai ne. Kai an kai an kawo ma sai a kai hari kan musulmai, kamar wanda aka kai ranar gobe Kirsimeti a Maiduguri a cikin masallaci. Amma jarida babba, wato gidan talabijin ɗin Channel, sai suka yi wato labari mai wato taken wai an kai hari ranar gobe Kirsimeti, ba tare da sun faɗi addinin wanda aka kashe ba. Ya kamata 'yan jaridu da manyan jaridunmu, musamman na arewacin Najeriya, su fara fito da addinin waɗanda aka kashe ko aka sace, ko da kuwa ba Kiristoci ba ne, don a gane waɗanda suke musulmai su ma ana kashe su, ba wai kawai in musulmi ne sai a yi shiru ba. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine cewa duk wani mai ƙaunar Najeriya, musulmi ko Kirista, ɗan arewa ko ɗan kudu, babba ko yaro, mai babban gidan jarida ko mai wato mabiya da yawa a social media ko mai mabiya kaɗan, ya kamata ya fito ya Allah wadai da wannan sharrin da aka yi wa Kwankwaso, don kada mu bari a ci gaba da yin irin wannan sharrin har ya zo ya haɗa da kowa da kowa. Sannan kuma ya fito ya ci gaba da bayani akan gaskiyar abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, domin waɗanda suke akan jahilci su gane cewa abu kaza fa da ake mana ƙarya ake mana, akan jahilci muke tafiya. Waɗanda kuma suke yi da gangan, mu yi musu bayani don wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda kuma zai shirya ya shirya bisa hujja.
Barista Bulama Bukarti, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
To.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.